Allah, ka tuzun nan nake so ka shiga da nawa zan baka?
Za ka kai ka ne ko kuma zuwa dawa ne?
Zuwa da dawowa ne, drop ne.
Waje gaba da 1000 a nan gurin.
Kar ka damu, je kawai. Allah. Amma fa mai nafe, in muka je da yake babe ce zan kira ita. Dole fa za ka iya fita ka mashin din fa.
Ba da malam gurin. Ai ko ya kace ala haka.
Sabida ba zai yiwu a ce ina fira da baby na ba, kai kuma kana, kai ma ka san ba zai yiwu ba.
In ta sa bar ma mahin gaba ɗaya ma za bar malam gurin.
Yawa, to shikenan. Normal ne.
Girman ku ne.
Normal ne. Mai nafe, yarinyar nan tana da kyau.
Allah nan gurin.
Sai ma ka ganta. Wata fine girl ce. Tun da fa aka yi rabona da ita, ina ga tun lokacin da na tafi gidan soja. Yanzu kimanin tsawon shekara 6 kawai waya muke da ita. Yanzu na dawo hutu gida, shine kawai yanzu ake magana.
Malam gurin, amma wata tambaya mana, an ba ka duka ne ba.
Ah, ha ba na isa da ke ka.
Ka taɓa zuwa yaƙin Liberia ne? Ana yaƙin na ya ba da ma'ana ba.
To ai a lokacin da aka yi yaƙin ni ina yaro ai. Ban jima da tafiya gidan soja ba. Yawa, tsaya nan. Bari mu jira fitowanta.
Waya ma gaisuwar ta kuta ko dan kame mata.
Salute ko? Haka da alamun ko ne.
Abin da ya gaji. Wallahi.
Hafsa, Hafsa duniyar Allah. Hafsa gidan kwaye-kwaye. Hafsa, wannan kuma da aka samu yi. Hafsa jallabiya ba Hafsa.
Shi kuma wannan waye ne?
Wala irin 'yan iskan anguwan nan ne.
In iska anguwa?
Hafsa, mai marbata da wannan ɗin.
Ki ce ire-iren su ne wanda suke shigo anguwa suna bayar mutane.
Kai ne mai gida fi sabilillahi.
Lalle zan tabbatar ma da zan ma ta yaran.
Ban gane ta yaran ba.
Iska anguwa ko? Kuna zuwa kuna zuwa. Ku daman wannan su ne ire-iren iska anguwar taku? Ai ko da yaushe na rinka shigo anguwar kenan. Sai sun ci ubansu wallahi.